Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji. Mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayyar da suke yi babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan ƙawancen, a wannan abokantakan babu alkhairi, za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yana zuwa mata da waƴansu halaye munana marasa kyau. To za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin farraƙo ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. In dai an yi shi, to fa za a sami yanda rai yake so. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Yauwa, abin da ake nufi da farraƙon nan shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar taku ba mutumin kirki ba ne, kuma kun hana 'yarku tsayuwa da shi amma ta ƙi. To za ku iya yin wannan sirrin domin kuwa kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan saurayin, ai wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, to za ku iya amfani da wannan sirrin domin kuwa kun raba ɗanku da wannan yarinya. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, yake zuwa mata da waƴansu halaye munana marasa kyau. To za ku iya yin wannan sirrin domin ku ga kun raba su in sha Allahu ta'ala. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu, ko kuma kana da 'ya mace ko kina da 'ya mace, 'yarki tana yawo da wata ƙawarta ko wata abokiyarta, sai kuka fahimci waccan ɗayar ba mutumiyar kirki ba ne, to kuna tsoro kada ta ɓata muku 'ya. To za ku iya yin wannan sirrin domin ku ga kun raba su in sha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu babu alkhairi, ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, to za ku iya yin wannan sirrin domin kuwa kun raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan ko ubangidan ne yake cutar yaron, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin farraƙo ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. In dai an yi wannan farraƙon don raba saurayi da budurwa, to fa za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da namiji, to za su rabu. In an yi shi don raba mace da mace, za su rabu. In an yi shi don raba namiji da namiji, za su rabu. In an yi shi don raba ubangida da yaronsa, to za su rabu. To 'yan uwa, har wa yau dai a gaskiya a bisa tsarinmu yadda muke ba da sirri na farraƙo shine gaskiya mu ba ma faɗan.
Yanda ake yin sa, saboda gaskiya waɗansu sukan yi shi ba bisa ƙa'ida ba, to shi yasa mu gaskiya ba ma bayarwa. Yauwa, har sai mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya kamata, ya dace, to in ko mun ga abin bai kamata bai dace ba, shi kenan dama mu faɗa ma balle mutum ya je in sha Allah. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Tun daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar mata. A ɓangaren mata ma, idan mace kina so za ki mallake mijinki ko saurayinki. A ɓangaren mallakar ubangida, ko idan mutum yana yin kasuwanci yana so a taimaka masa yadda harkoki na kasuwa za su buɗe, ko kuma a'a mutum ne yake fama da matsala na rariyar hannu, shi ma muna ba da taimako. Sannan idan mace budurwa ko bazawara kina neman mijin aure, to shi ma muna ba da taimako wannan ɓangaren. Ko kuma mutum ne yana so zai yi kasuwanci ko zai yi aure yake so za a masa wani istihara, to duka dai indai an tuntuɓe mu akan buƙatu duka dai na alkhairi, in sha Allah muna ba da taimako. Kuma muna yi wa mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Chadi, Algeria, Mali, Gabon, Ghana, Kamaru, Togo, Cote d'Ivoire, duka muna muku fatan alkhairi kuma muna ganin saƙonninku. In sha Allah muma muna muku fatan alkhairi.